Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka na Ishara TV Arewa, to don Allah ka danna mana subscribing, kuma ka yi liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Za ku ji Sheikh Tahir Umar Suleiman wai ya yi raddi zuwa ga Sheikh Lawan Abubakar Triumph Kano. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano bisa maganganun ƙarya da ƙage da sharri da yake yi a kan mu 'yan Shi'a. Idan ba mu manta ba, a zaman da ya gabata ne muka danna shi yana cewa 'yan Shi'a sun zaɓo wasu mutane 12 wadda suka ce su ne khalifofi, kuma a cikinsu akwai Al'imamun al-Khomeini, kamar yadda za mu sake ji.
To haka zaka ga su 'yan Shi'a sun fi zaƙewa a nan. Suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12, suka ware, suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da Annabi ya ce halifofi za a yi cikin Ƙuraisha, ga su su 12. Abin da zai baka mamaki, a cikinsu har da Khomeini, shi ma abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori.
To mun tabbatar masa da cewa lallai mu ba mu da aƙidar cewa khalifofi zaɓensu ake yi, ballantana a ce mun zauna mun zaɓo su. Aƙidar mu shine Allah ke zaɓensu, sai a samu nassi daga manzon rahama alaihi salatu wassalam. Ko me hujjojinmu akan haka? Hujja na farko ita ce ya zo a littattafan malaman musulmai gaba ɗaya, shi'atan wa sunnatan, cewa manzon rahama alaihi salatu wassalam ya ce za a samu khalifofi, a wani lafazi na riwaya kenan. A wani lafazin kuma za a samu shugabanni 12, ya kunu 12 amiran. Wannan shine lafazin da al'imamun al-Bukhari ya fito da shi, za a samu shugabanni 12. A wata riwayan kuma al-khulafa'u min ba'di 12, khalifofi a bayana mutum 12 ne. Sai muka yi mar alkawari a wannan zama za mu ambaci yabo da waɗannan limamai 12 namu suka samu daga bakin wasu daga cikin malamansu. Malamin da nake ga ya kamata in kawo maganarsa akan waɗannan limamai 12 namu, gun da ya yabe su, a wasu wuraren ma har ya fifita su sama da waɗanda suka yi khalifanci a zamaninsu, shine al'imam Shamsuddin Zahabi a littafinsa da ake kira da Siyaru a Alamin Nubala, a juzu'i na 13 a shafi na 120, gunda ya fara da limaminmu na farko, wato Imam Ali alaihi salam, gunda yake cewa Maulana al'imam Ali min al-khulafa'ir rashidin al-mashhud lahum bil janna radiyallahu anhu. Yace shugabanmu Imam Ali yana daga cikin khalifofi shiryayyu waɗanda aka musu shaida da cewa su 'yan aljanna ne, Allah ya yarda da shi. Sai ya ƙara da cewa nuhibbuhu ashaddal hub, ya ce muna son Imam Ali matuƙar soyayya, wala nadda'i ismatahu, amma ba mu da'awar cewa shi ma'asumi ne, wala ismata Abi Bakrin, kuma ba mu da'awan Abubakar As-Siddiq ma'asumi ne. Ya yi magana akan Imam Ali limaminmu na farko, ya ce yana daga cikin khalifofi ma, wa abnahul Hassan wal Hussein, ‘ya'yansa kuwa Hassan da Husaini, fasibba Rasulullah, su ɗin jikokin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sayyida shababi ahlul janna, kuma su shugabannin samarin 'yan aljanna ne. Law istakhlafa, da an khalifantar da su, lakana ahlan lidhalik, da sun cancanci hakan. Limaminmu na biyu da na uku, A wurin Imam Shamsuddin Zahabi da an khalifantar da su da sun cancanta. Sai ce wa Zainul Abidin, limamin mu na huɗu kenan, kabirul qadri, yana da girman matsayi, min sadatil ulama'il amilin, yana daga cikin shugabannin malamai, yaslahu lil imama, ya cancanci imamanci, walahu nuzara, amma yana da daidai da shi, wa gairuhu, wasunsa, aktharu fatawa minhu, sun fi shi yawan fatawowi, wa aktharu riwaya, kuma sun fi shi yawan riwaya. Wa kazalika ibnuhu Abu Ja'far al-Baqir, sai ce haka ɗansa, ɗanwa? Ɗan Imam Zainul Abidina, limamin mu nawa? Limamin mu na biyar, shine ake kira da Abu Ja'far, amma sunansa al-Baqir. Sayyidun, ya ce shugaba ne, imamun, ya ce limami ne, faqihun, faqihi ne, yaslahu lil khilafa, ya cancanci khalifanci, imamin mu na biyar. Wa kaza waladuhu Ja'far as-Sadiq, haka dai ɗansa yake shi ma, ɗanwa? Ɗan Imamul Baqir, Ja'far as-Sadiq, imaminmu na shida. Kabiru sha'ani, yana da girman sha'ani, min a'immatil ulama, yana daga cikin jagororin malamai, kana aula bil amri min Abi Ja'far al-Mansur, ya ce kai ya fi Abu Ja'far al-Mansur cancanta da wannan al'amari na khalifanci, in ji wa Imam Shamsuddin Zahabi. Wa kana waladuhu Musa, sai ce to shi kuma ɗansa Musa, wadda ake kira da wa? Alkazim kenan. Kabirul qadri, yana da girman gwargwado, jayyidul ilmi, shi jayyid ne a ilimi, aula bil khilafa min Harun, ya ce ya fi Haruna Rashid cancanta da khalifanci. Walahu nuzara, yana da daidai da shi, fi sharqi, a cikin bayyana, wal fadli, da fadla. Wa ibnuhu, da ɗansa kuma, wa kenan? Ali bin Musa Rida, al-Imamu Rida kenan, wanda shine imamin mu na nawa? Imamin mu na takwas. Kabiru sha'ani, yana da girman sha'ani, lahu ilmun wa bayanun, yana da ilimi da bayani, wa waqa'a fi nufus, sannan ya afku a zukatar mutane. Sayyarahu al-Ma'mun waliyal ahdi li jalalatihi, wannan ta sa shi Ma'amun ya mai da shi waliyul ahdi saboda girmansa da ɗaukakansa. Fatawaffa sana 203, kuma ya yi wafati ne a shekara ta 203. Wa ibnuhu, to da ɗansa kuma, ɗanwa? Ɗan al'imam Aliyu Rida. Wa ibnuhu, ɗansa kuma Muhammadul Jawad, wadda ake kira Muhammadul Jawad, min sadati qaumihi, yana daga cikin shugaba a jama'arsa. Lam yablugh rutbata aba'ihi fil ilmi wal fiqhi, amma shi duk da matsayin da yake da shi bai kai matsayin ilimin iyayensa ba da faƙaharsu. Wa kazalika, haka al'amarin yake, waladuhul mulaqab bil Hadi, ɗansa wadda ake mai laƙabi da Hadi, al-Imamul Hadi kenan, sharifun, maɗaukaki ne, jalilun, kuma mabuwayi ne. Wa kazalika, haka al'amarin yake, ibnuhul Hasan, ɗansa Hasan kenan, bin Ali al-Askari. Wato Hassan shi ake kira da al-Askari, ba Muhammad ne ake ce masa al-Askari ba. Sai yake ce rahimahumullah ta'ala, Allah ya yi musu rahama. Sai ya je zuwa ga bayani ga al'imamun al-Mahdi, wadda bil ittifaq shine limaminmu na 12. Waɗannan imamai namu ga abubuwan da malamanka suka faɗa na yabo a kansu. Wasu ma an ce sun fi waɗanda suka yi khalifanci a zamaninsu cancanta, kuma su ɗin jinanan annabi ne, kuma su ɗin sun zo a hadisi da ya zo a cikin Yanabi'ul Mawadda da sunayensu Manzan rahama ya ambaci sunayensu. Babu yadda za a yi manzan rahama ya ce ga wasu khalifofi zan bar muku a bayana, idan kuka bi su kun shirya, idan kuka bar su kun ɓata. Amma manzan Allah a ce ya gagara jero sunayensu, ba zai yiwu ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.